Kai kaya aure, wani ma sai fito daga shi sai singileti ko gajeren wando. Shi ga gogaggen a ɗan islamiyya ake cewa, gogaggen ɗan islamiyya. Bayyana tsaraici ba naka ba ne dan uwa. Wa iza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Allah baya umarni da aikata alfasha ta bayyana tsaraici. Ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamu. Yanzu ku dinga faɗi ga Allah abin da ba ku sani ba. Wa yanha 'anil fahsha. Allah na hani ga alfasha, ga matarka kuma ka je kana neman yar wani, matar banza. Alhali Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ba daidai ba ne. Wal munkar, da abubuwan ki, duk abin da baka so Fatima ta yi maka, to kai ma kar kai mata. Jama'a, kun gane darasin? Duk abin da baka so a yi maka, kai ma kar ka yi. In kana so Fatima ta dinga ɗaukan wanka, kai ma a juye ma ruwa a botiki je ka watsa. Ka ɗau wanka, ta ɗau wanka, shikenan, wankis. Ah, ba zauna lafiya ba. Mai Alkur'ani ya ce Allah ramma walahunna mislul ladhi alaihinna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Sai dai ga yawa Fatima. Wallahu. Allah ya ce walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Su ma mata suna da kwatankwacin abin da kuke so su yi muku fa, kuma ku yi musu irin shi. Amma ku mata ku sani fa, mu ba sau'in ku ba ne. Haka Alkur'ani ya faɗa. Mu ba sau'in ku ba ne. Walin rijali alaihinna, akwai darajar mu ta musamman. Wallahu azizun hakim. Allah mabuwayi ne. Allah mai hikima ne da ya tsara mu ke gaba da ku, whether you like or not. Mu ba sau'in ku ba ne. Mu ba sau'in ku ba ne. I hope you understand. Yawa, mu ba sau'in ku ba ne. Ki shiga taitayinki. Yawa, wata ta turo kallabinta goshi, what man can do, woman can do even better. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ar-rijalu qawwamuna, mu ne ogoginku wallahi. Wallahi mu ne manya. Ko kina so ko baki so, sai dai ki mutu, haka Allah ya tsara. Kuma ba fa a duniya ba, billahi allazi har a gidan aljanna muna gaba da ku. Mu ba sau'in ku ba ne. Mu ba sau'in ku ba ne wallahi. Mu ba sau'in ku ba ne. Wallahi mu ba sau'in ku ba ne. Ai akwai masu dan yi mana gani gani, ko ba ku gane ba ne jama'a? Mu ba sau'in ku ba ne wallahi. Wallahi mu ba sau'in ku ba ne. Allah ka gafarta mana. To na ga mai tsaye da lokaci ya zo. Daga ƙarshe, babban darasin da Allah ya kai mu da wannan aya take koyar da mu, wayna anil fashai wal munkari wal bagi, da zalunci. In ka zalunci Fatima, sai Allah ya saka mata. Kar ka ga ita kaɗai ce matarka, idan ka zalunce ta zaka tashi ran tashi alƙiyama barin jikinka bai aiki. Duk wanda yake zaluntar matan shi, wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. Kuma ko ya gama da duniya lafiya, wallahi jikin shi zai kaji. Wata ta ce wallahi mala yana cutar da ita, yana cutar da ita ne tunda ka ji haka. Ke ma in kika cuce shi ba za ki gama lafiya ba. Duk mace da ta cutar da mijinta, ita ma ba za ta gama lafiya ba. To Malam Ja'far, na maka nasiha. Ke kuma Malama Fatima, Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu, ya kai wannan annabi, idan mu'mine mata suka zo, yubayi'unaka, suna yi maka mubaya'a, ala Allah yushrikina billahi shi, saboda ku matsalar ku shirka ce, akan ba za ku yi shirka da Allah da komai ba. Duk matar duniya dai tana so ta mallaki mijinta, ita dai kan mijin, kan mijin, ita dai a ce ta mallaki kansa. Ka rasa me za ta yi da kan ganda, za ta yi ko farfesu za ta yi ko ragaje ko ragada da Allahu alam. Su dai suna so su mallake mu. To ba abin da ba za su iya yi ba. Ki ji tsoron Allah yake Fatima. Annabi Muhammad ya ce jubilatin nafsi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bugudu man asa ilaiha. Allah ya halicci rai tana son mai kyautata mata.
Duk matar da ke kyautata wa mijinta, za ki ga mijinta na son ta. Haka duk matar da ke munana wa mijinta, za ki ga suna samun matsala da mai gidanta. Ki duba mai gidanki yake so na farin ciki ki sa shi. Me bai so na damuwa ki daina. Ku ji tsoron Allah. Nabi wala yasriqina, banda sata. Dama Fatima ba ɗabi'a ki bace. Idan mace na sata za ta haifi ɓarawo. Domin cikin cututtukan da ake gada akwai sata. Karki. Wala yaznin, banda zina. Banda zina. Wala yaqtulna auladahunna. Karki je ki abortion. Kin samu ciki ki ce wai ai mazan yanzu ba su da tabbas. Ko ka ji wani hadisin kare, hadisin ma da ma anzalallahu biha min sultan, hadisin ƙarya. Ai yaran yanzu mugun cin abinci ne da su. Keke ci da su? Jama'a ke ciyar da mu? Abincin mu na hannun wa? To dan me zaki yi wa Allah interfering, ki wa Allah shishigi? Wala yati da bi buhutanin. Kar ki zo da wata kiran ƙarya, yabtarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, wanda kika kirkira tsakanin hannayenki da kafafuwanki. Wala ya asidaka fi ma'ruf. Kar ki saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukan alkhairi da ya umarce ki. Allah ya ce wa manzon Allah in kuka tsara abubuwan nan shida fa bayi uhunna, annabi ya muku mubaya'a, wastaghfir lahunna Allah, ya roƙa muku Allah gafara, inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Da Ja'far da Fatima da ni da matana, Malam Shaibu da matanka, Malam Yakubu da matanka, Malam Bashir da matanka, Alaramma da naka, sakatare da naka, kai da naka, kai ma da naka, ku da naku, su ma da nasu, ke ma da mijinki, duk ayi haƙuri da juna. Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina. Da kun yi haƙuri shine mafi alkhairi ga masu haƙurin. Li'anna sabaru, domin shi haƙuri min sifatil mursalina, siffa ce ta manzanni. Allah ya ce wa manzan Allah isbir kama sabara ulil azm minar rusul wala tasta'jil lahum. Yi haƙuri kamar yadda ma'abota azama daga cikin manzanni suka yi haƙuri. Asabaru min sifatil muhsinina, haƙuri siffa ce ta masu kyautatawa. Innahu may yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al muhsinina. Asabar min sifatil faizina, haƙuri siffa ce ta masu samun babban rabo. Idan Allah ya kai mu filin alkiyama, waɗanda suka yi haƙuri, Allah madaukakin sarki ya ce bima sabaru annahum humul faizuna. Ta dalilin haƙurinsu su masu samun babban rabo ne. Ke kai asabaru min sifati ahlil janna, haƙuri siffa ce ta yan aljanna. Duk wanda ka gani a gidan aljanna haƙuri ya kai shi. Ga ayoyi nan Allah subhanahu wataala yana ba mu labari cewa wajazehum bima sabaru jannatan wa harira. Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Me suke ce musu? Salamun alaikum
bima sabartum fa ni'ma uqubad dar.
Salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku ta dalilin haƙurinku. Kai ma Jafar ba haƙuri babanku yayi ba, yau ba gashi ya ga aurenka ba. Ke Fatima ba haƙuri babanki yayi ba, yau ba gashi ya ga aurenki ba. Da bai haƙuri da mamanki ba, da babanku bai haƙuri da mamanka ba Jafar, Fatima da babanku bai haƙuri da mamanku ba, wallahi da ba su ga wannan ranar ba. Da yanzu kila ita Fatima a talla aka haife ta, wallahi da yanzu shi Jafar yana lankabiri. To Allah tura maman shi aure can, ka isa kana ne? Amma dalilin haƙuri ga su a Wukari. Allah ya sanya mu auren nan albarka. Allah ya ba su zuriya tayyiba. Allah ya sa musulunci alfahari da wannan aure. Allah muna tawassuli da wannan wa'azi da aka gayyata, da wannan walima, da mutanen da suka taru. Allah ka sa mutuwa za ta raba Ja'far da Fatima. Allah ka sa mutuwa za ta raba Ja'far da Fatima. Allah ka sa mutuwa za ta raba Ja'far da Fatima. Ya Allah, akwai ƴan mata da zawarawa ba mazajen aure, Allah ya baku.
Allah ya ba su mazaje na ƙwarai. Akwai masu baƙin jini, Allah ba su farin jini. Akwai waɗanda suka yi kwantai, suka yi kwabaso, suka yi bandaro, Allah ya aurar da su. Ya Allah, duk budurwar da ke wakari bayan sallah, Allah ya fito mata da miji. Duk bazawarar da ke wakari, Allah ya fito mata da miji. Wacce take jin haushin mijinta, Allah ya sa ta koma tana farin ciki da mijinta. Wacce suka saba, Allah ya daidaita su. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi na addinin musulunci wadda Sheikh Dr. Alkali Abubakar Salihu Zaria ya gabatar. To, da alamun Dr. Alkali.